Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ba shi jawami'ul kalimi. A cikin zancen da bai fi kalma ɗaya ba ko kalma biyu, ga baki ɗaya sai a warware matsalar duniya ga baki ɗaya. Ko kuma a cikin zancen sanda bai fi kalma ɗaya ko biyu ba, sai a yi ta warwarar ilimi a cikinsa, a yi ta warwarar ilimi, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, kowa kuma ya bi ya ga abin da yake daidai a cikin wannan abin. Yan kaga a cikin wannan hadisin na Ibnu Abbas na tura sayyidina Mu'azu na cewa farko ka kira su zuwa ga bautar Allah, idan sun yadda da wannan to kuma sai ka sanar da su sallah, idan sun yadda da sallah sun yi sallah, sai kuma ka sanar da su zakka. Kaga wannan akwai hikima na dukkanin wanda suke masu kira zuwa ga Allah, ko kuma wanda ba su ba ma, in za ka kirawo mutum ko za ka yi nasiha zuwa ga addini, to ka san abin da za ka yi, ka sani farkon abin da za ka nuna wa mutane shine ma bautar Allah. Yawwa, shi awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, farko mutum ya imaninsa da Allah da manzon Allah. Yawwa, kar ka zo gurin mutane Allah na ba san girman Allah ba, su san girman shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, ka ɗauko musu wasu masail wanda suke masu zurfi, wanda ba su ma fahimci wannan ba. A farar da su sanin haƙƙin Allah da haƙƙin shugaba tukunna, wannan wajibi ne. Abu da zai biyo na gaba, a sanar da su sallah, a sanar da su sallah. Amma mutane ba su tsaye da sallah ba, sun ɗauki sallah ba komai ba, kuma ka shiga wasu masailu wanda suke masu zurfi, abin da yake farkon farkon farko ne ma, reshe ne can, ka zo kuma ka ne musu bayani. Yawwa, mutum bai san abin da yake usuli, bai san abin da yake wajibi a kansa ba. Da Allah sai mun tsaya mun daɗa kula. Shi yasa kaga idan ka duba a cikin ɗariƙar mu ta Tijjaniya, farkon sharaɗi za a ce kula da sallah. Idan kana ba Tijjani, abin da Shehu Tijjani kin da yake nan sallah. Idan baka tsaye da ita da haƙƙin ta cikin jam'i, to baka cancanta ma ka zama almajirin Shehu Tijjani ba. Yawwa, to haka.